Allah ya rubuta ma in an shigo za a sai nashi. Kuma wannan ba zai hana bayan kasuwan ta rufe she ku haɗu da kai da shi, a kai masa ma murna, a wane yau kaga an saye, gobe kai ma in an zo naka za a saye. To haka al'amuran duniya suke. Bai kamata mu mance da muru'an da ke tsakaninmu ba, bai kamata mu mance da mutuncin da ke tsakaninmu ba, bai kamata mu mance da abubuwan da Allah ya darjanta mu da su ba, bai kamata mu mance da wannan fifikon da Allah ya ce ya sanya na wasunmu akan waɗansunmu ba. Balle gaba ɗaya kuma ga 'yan uwantaka na imani, 'yan uwantaka na addini da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wato zukatanmu da kuma tsakankaninmu ba. Kuma wannan shine mafi girman ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. To kar mu yadda wannan ni'imar ta gushe mana, saboda wannan ni'imar ta zaman lafiya, ku duba ku gani, ita ce ni'imar da kowa cikinmu yake moriya. Amma in muka zo ni'imar dukiya misali, ni'imar dukiya, idan mutum ɗaya yana da dukiya cikinmu nan, masallacin nan namu, wanda ya fi kowa dukiya a nan yanzu, dukiyarsa tana amfanin kowa cikinmu nan? Wataƙila ba mu ma san yana nan ba ko? Haka in kun dubi ni'imar mulki, wanda yake kai yana moriya da kayansa, shi yake amfana da shi. Kai da ke can a wani daji ko a wani ƙauye ko a wani waje, ba a ma san da kai ba, kai ma baka san da mai yin ba. Amma kun ga ni'imar zaman lafiya, kun ga ni'imar kwanciyar hankali, kun ga ni'imar wannan mutunci da daraja ke tsakaninmu. Su wannan ni'imomin, ni'imomi ne daga baki ɗayanmu muke tarayya a ciki. Kuma kamar irin yadda dukiya in ta tashi kubcewa, a hannun mai ita kawai take kubcewa. Mulki in ya tashi kubcewa, a hannun mai shi kawai yake kubcewa. Amma zaman lafiya fa, kwanciyar hankali fa, in aka tashi rashin shi, gaba ɗaya kowa ke rasawa. To mu tsaya mu yi wannan tunani. Ba banza ba Allah ya ba mu kwakwale, ba banza ba Allah ya ba mu zukata, saboda su zama mana ma'auni ne wanda za mu riƙa ɗora abubuwa a kai muna aunawa. Ba lallai ba ne shi an ce mana Allah ya ce, annabi ya ce. A'a, hankula da Allah ya ba mu kaɗai ma'aunai ne da za mu iya daidaita abubuwan da suka dace da kuma waɗanda ba su dace ba, saboda kyautata zamantakewar mu da kuma makomanmu. Allah Ubangiji ya shiryar da ɗabi'unmu, ya shiryar da halayenmu. Dukkan miyagun ɗabi'u da miyagun halaye da ba su dace da mu ba, ba su dace da addinin mu ba, Allah ya raba mu da su. Allah ya ƙara zamanar da mu lafiya, Allah ya ƙara kwantar da hankulanmu, Allah ya ƙara haɗa zukatanmu. Sannan kuma kullum muna bara Allah ya ƙara zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kuma zaɓa mana shugabanni adilai na kirki, masu tsoron Allah, masu amana, masu tausayin talakawa, waɗanda za su jagoranci al'amuranmu zuwa ga ci gaba a addininmu da rayuwarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya Allah ya sani, ya biya mana su. Na sharri kuma Allah ya musanya mana su da suka fi su alkhairi. Marasa lafiyar mu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, Allah ya yi musu abin da suke fama da shi. Masu lafiyan Allah ya ƙara musu. Marigayen mu waɗanda suka riga mu, Allah ya ji kansu da rahma, Allah ya gafarta musu. Mu ma in namu lokaci yayi, Allah ya sa mu cika da imani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.